To kuma duk wanda ya taso ya ce zai waƙa, Allah ina so ya kula da abu ɗaya, kai ya ce waƙa kawai zai yi ba shi da wata sana'a. Kamar yadda muke magana gwamnati ta kawo ɗauki, to fa babu mutane da yawa a ciki wanda suka kawo ɗaukin nan. So ka ɗan nemi wata sana'a kana yi kuma kana waƙarka har Allah ya sa ka karɓu kuma ka miƙe.
Da farko dai sunana Haibat.
Da ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar za na je makaranta.
A taƙaice dai ni haifaffen Kano ne, Gwale Local Government, Sani Mai Nage. Na taso kuma a unguwanni daban-daban saboda yanayi na rayuwa. Amma dai haifaffen Kano ne kuma asalin ɗan Gwale. Wani lokacin zai iya kasancewa ka ga ga wani abu da ka fi ƙwarewa a ciki, kuma while kana yin wannan abun tafiya ta tafi sai mutane su gaya maka ma waye kai, kai da baka sani ba. To a nan gurin kuma in ka tsaya ka ɗan duba ka ga me za ka iya ba da gudunmawa a nan, sai kai ma ka taka rawa a gurin. Kuma garin haka ne sai ya kasance mutane suka dinga appreciating abin da na fara yi ɗin da na ɗan fara waƙa da sauransu.
Kai kuma fa?
Sa duk tafiyan mu ɗaya, so na rako shi ne na mara mai baya.
Will you get out of, what is your registration number?
To, renon mawaƙa dai ya samo asali kasancewar tun muna yara secondary school akwai break dance, kowa ya sani kafin duk wannan rawa ta Najeriya ta zo ta Afirka da sauransu, Turawa ake kwaikwayo a rawa kuma which is kowa ya san Michael Jackson ne. So na shahara a rawa, ana kirana da Rasbi a wancan lokacin, wanda yake ma akwai lokacin da aka ce ana hira da Nasbi wanda yake a yanzu shine ya zama Naziru Sarkin Waƙa. Mutane suka yi ta kira na so tun wannan lokutan muna rawa da sauransu. Kuma sai muka ga ya za a yi mu tsunduma cikin abun gaba ɗaya, wanda shine lokacin Nomis G waƙar shi ta farko da ya ina ji ba zan manta ba a BUK, wata waƙa dai Nigga from the Bucktown, muka shiga muka yi mai rawa a bidiyon da sauransu. Kuma daga nan kawai sai muka samu ra'ayin mu dinga waƙa haka, kuma daga nan dai shine waƙar dai ta zama abin da muke yau da gobe, kuma har mawaƙa za su zo sabida kasancewar ka san abun za ka iya rainansu kuma ka zamana kana kula da su da harkokinsu in sun girma ana kiransu show da sauransu, tallace-tallace. To ta haka ne dai gaskiya muka tsinci kanmu a cikin waƙa. Eh to gaskiya akwai wannan, amma kasancewar ni iyayena masu ilimi ne sosai, both na addini da na boko da na kuma rayuwa ta yanzu da ake yi, kuma sun san tarbiyyar da suka ba wa ɗansu a gabansu nake. Ni ban taɓa nisa da iyayena ba, duk da cewar na rasa mahaifina ban fi shekara 9 ba, amma na girma da mahaifiyata kuma da iyayenta da sauran yayyanta maza. Sun yi guiding ɗinmu kuma sun ɗora mu akan hanyar da ta dace. Na haka tun da na fara harkar waƙa da sauransu ba su taɓa ganin wani abu na ƙi a tattare da ni ba. Don haka gaskiya bai iya zama min ƙalubale ba, sai dai kuma mutane na gari wanda ba shi da ra'ayi zai iya suka.
To, da farko dai sunana Haibat.
Da ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Eh to, na farko akwai Diesel wanda yake abokina ne kuma ya kasance da za mu yi waƙan ma tare, to aka ɗan samu wani akasi daga baya na dawo kuma nake renon shi da kula da shi har ma dai ya shahara da sauransu kuma ina kula da shi. Kuma sai wasu ma suka zo daga baya, akwai irin su Amadi wanda ya waƙar Kallabi, wanda shi ma har yanzu ina kula da abubuwan shi da duk abin da zai yi da kuma dai sauransu, wanda in na tashi in na ce lissafo zan ta yi sai mu kwana a nan muna yi. To amma dai sai kuma wasu jaruman kuma daga Kannywood wanda su ma suke da ra'ayin cewar a kula da abubuwansu, wato shine artist management, su ma a yanzu ina kula da su. To Na yi waƙoƙi da yawa, amma wanda dai suka samu fitowa shine album ɗina na farko da na fara yi a shekarar 2021, wanda na sa mishi Unexpected Arrival, wato bazata, shigowa ta bazata. Wannan shine album ɗin da na fara saki, tunda mutane ba su san ni da waƙa ba, kuma wanda suka fi sani na da rawa suka san ni. To da na tashi sai na sa wannan album ɗin na bazata. Ok, to akwai waƙar da gaskiya wacce na san mutane sun yi mamakin yadda na yi ta kuma sun ji daɗinta, kasancewar ma tsohuwar waƙa ce da wasu magabatanmu suka rera, amma na dawo da ita na sabunta ta. Ita ce Ta'ala Rabbi Samawati, Allah taimaki mai ba mu, ya ba mu ta hanya alkhairi, in doki garaya in more, babiya Allah jalla jalalu, babiya Allah jalla jalalu. Wannan waƙar sunanta Jalla, kuma lokacin da na yi ta ni kaina ban san za a iya karɓar ta haka ba, wanda dalilin da ya sa kenan har muka yi mata bidiyo kuma an karɓe ta sosai. So wannan shekarar ba album ba ne ba, single ce, wato waƙa ɗaya kenan. Ita ce Da Ke, wacce har yanzu ma bata rufe sati 3 da saki ba. Kuma alhamdulillahi mutane sun karɓe ta kuma suna son ta, suna yi farin ciki da haka. Eh to, ka san shi duk abin da za ka yi tsakaninka da Allah, to Allah shi zai biya ka. Ko da a ce ka ƙaru da mutane a cikin abun ko biyan ka kuɗi aka yi ko wani abu, amma duk abin da zan yi a rayuwata nakan sa a raina tsakani da Allah zan yi wannan abun. Duk abin da ya zo daga baya shine turawa suke cewa bonus. Amma gaskiya a reno da na yi, akwai mutanen da na rena, kuma da lokaci yayi wanda na nuna ni ina son yi, ba su bani goyon baya ba. Kuma duk hanyar da za su yi su ga cewar at least ban sami yadda nake so ba, sun yi ƙoƙarin irin wannan abun. So wannan shine babban abin tashin hankali na a duk cikin wannan masana'anta da na tsinci kaina a ciki. Abin da zan iya cewa kawai ya tayar min da hankali kenan, ganin cewar mutane za ka iya musu abu tsakaninka da Allah, su kuma when it comes to your turn ba za su iya baka wannan ba. Nasarori, babban nasara da na samu shine alhamdulillah masoya. Ba abin da ya kai ka ga kana da masoya a abin da kake yi, kuma mutane sun karɓi abin da kake yi. Wannan ita ce babban nasara da na samu, alhamdulillah.
Ga kyau ga gashi, in ta wuce dole ne hankalinka ya tashi. Kin zamto wani sashi mai sace min numfashi. So, so.
Ƙalubale shine gaskiya akwai lokacin da muke shooting ɗin wani fim na series Don, wani yaro da ya tashi ya ci min mutunci. Ina da zafi saboda sunana Abubakar, amma ban iya cewa komai ba. Haka na kalle shi, na yi murmushi kuma na bar abin ya wuce. Wannan shine babban ƙalubale da na taɓa fuskanta. To alhamdulillah, kasancewar yanzu kowa akwai hanyar da ya ɗauka ta isar da saƙo, in ma ta fim, in ma ta waƙar. Ni ma na zo da nawa sabon salon wanda yake duk da cewar da can akwai shi amma mutane yanzu sun manta da shi, rawa. Kuma rawar irin ta su Michael Jackson, Raymond Usher da su Chris Brown, wanda a yanzu a wannan ɓangaren na ƙasarmu an manta da shi. Akwai yanda aka ɗauka, to ni na dawo da wannan salon wanda a da na koyar da mutane shi ma da yawa. Ina ji shine abin da na fara koyarwa. Da a ciki har da irin su Hamisu Breaker, dan na koyar da su break dance, wanda a yanzu da an manta da wannan, amma ni kuma buri na yanzu shine in dawo da wannan yaranmu na yanzu da ba su san wannan ba su san shi. Eh to, mawaƙanmu na kudu gaskiya sun mana nisa, nesa ba kusa ba. Dalili kuwa shine wanda yake sun ɗauki sabuwar hanyoyi na aiwatar da waƙa ɗin ita kanta, production, promotion da sauransu duka.
Sababbin hanyoyi ne irin wanda Turawa suke amfani da shi. Wanda mu kuma har yanzu a nan Arewa hanyoyin da muka ɗauka irin wanda za mu ɗan je abin da za mu ɗan samu ƙwandala da naira ne mu sa a aljihunmu, ba ma gano babban picture ɗin da yake a gaba. Su kuma kullum suna gano babban picture ne sai su bi shi domin su ga sun cimma burinsu wannan na babban picture ɗin da suka yi ma kansu a idonsu suke gani. Wanda mu kuma mun taƙaita namu tunanin. So gaskiya ba ɗaya muke ba. To gaskiya ta hanyar su kalli wannan sana'ar da muke a matsayin sana'a, a daina kallonta a cewar wata hanya ce ta ruɗani ko kuma ta yanda ake haɗa ta a cikin laifuka a nuna cewar laifi ne. Ya kamata a ce su fara kallonta a matsayin sana'a kamar yadda a kudancin ƙasar nan aka ɗauke ta sana'a, kamar yadda duk duniya suka ɗauke ta sana'a. Don haka zai iya rage wa gwamnati ma yawan wayanda graduates da suka gama karatu suke ta yawo da takardunsu gwamnati ta ɗauke su aiki. To in suna da aikin yi ba sai sun takura wa gwamnati ba. Irin su wannan ƙwacen wayan da sauransu, mutum yana da 'yar basirar shi za a taya shi kamar mu yanda muke ba da gudunmawa muna tayawa a yi. So irinmu irinmu za su ci gaba da tayawa, ita kuma gwamnati ta kawo kuɗin da za a ci gaba da aiwatarwa. Shikenan sai ka gani ba wani yaro da za ka ga yana yawo a titi don wani ya fito da waya ya karɓa, yana da sana'a. To saƙona na ƙarshe gaskiya shine idan ka tashi za ka taimaka wa mutum ko da sana'a za ku yi da shi, ka fara tunanin cewar za ka mishi ne don ya ci gaba, hakan kai ma zai iya sawa ka ci gaba ba tare da ka sani ba. So kuma duk wanda ya taso ya ce zai waƙa, Allah ina so ya kula da abu ɗaya, kar ya ce waƙa kawai zai yi ba shi da wata sana'a. Kamar yadda muke magana gwamnati ta kawo ɗauki, to fa babu mutane da yawa a ciki wanda suka kawo ɗaukin nan. So ka ɗan nemi wata sana'a kana yi kuma kana waƙarka har Allah ya sa ka karɓu kuma ka miƙe.